يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan bigire mai albarka, masallacin sunna na Gwallaga a nan birnin Bauchi, yau 12 ga watan Jumada Athaniya, shekara 1446 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 14 ga watan 12 na shekara ta 2024 miladiya. Karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa muke gabatarwa, wanda muke farkon Suratul Hijr. Kuma a yadda muka saba, matasa mahaddatan Ƙur'ani da muke ƙara son jawo su cikin harkar karatun Alƙur'ani da kwaɗaitar da su akan damawa da su a cikin neman iliminsa. Yau wani sabon Alaramma ne da ba ku taɓa gani ba cikin yara ‘ya'yanmu mahaddatan Alƙur'ani, Uwais Shitu Muhammad, shine wanda zai yi mana karatu. Allah ya maka albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
نعم.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
نعم.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. Mun yi bayani a baya fassara da ma'anoni da fa'idoji da ke cikin wannan aya ta farko ta buɗe wannan sura. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gabatar da wannan sura ta hanyar faɗar darajar Alƙur'ani da kuma ayoyin da ke cikinsa waɗanda suke zama na shiryarwa, sai Allah ya ce, "Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin." Allah ya ce, za a yi lokacin da waɗanda suka kafirta za su yi burin ina ma sun kasance musulmai. Ko kuma ka ce, sau da yawan lokaci waɗanda suka kafirta suna fatan ina ma da su musulmi ne. Ko kuma ka ce, a wasu lokuta kaɗan ana samun lokacin da kafirai ke burin a ce su musulmi ne. Duk wanda yana cikin ma'anan rubama. Rubama harafi ne a cikin Larabci, asalinsa ya dullu ala qillati wuqu'i shay, faruwar abu ba sosai ba, ba kasafai ba. Amma yana iya zuwa kuma liyadulla ala kathrati wuqu'i, ya nuna cewa abin yana faruwa da yawa. Yana ɗaya daga cikin kalmomi da za su iya zama ma'anarsu ɗaya kuma ɗaya ma'anar kishiyar wannan ma'anar.
Duka biyu yana yiwuwa. Akwai waɗansu lokuta ba kasafai ba da kafiri ke iya fatan ina ma shi da musulmi ne, ko kuma ka ce sau da yawa kafirai sukan yi fatan a ce su musulmi ne. Bai ɓata ma'anar ba, kowane ɗaya duka ɗaya ne. Ma'anarsa dai shine kafiri yakan iya fatan ya so ya buraci ina ma shi da musulmi ne, amma idan Allah bai rubuta zai ci rabon musulunci ba, ba zai musulunta ba. Sai dai ya riƙa ji a ransa cewa da ma shi musulmi ne da kaza. Zai iya ji a yanzu, zai iya ji a nan gaba. Sannan da muka ce rubama ya waddu alladhina kafaru, wasu malamai suka ce ma'anarsa shine sayawaddu alladhina kafaru, za a zo lokacin da kafirai za su yi fatan. Ko kuma rubama ya waddu a halin yanzu ma, tunda ya zo mudari'i, kafirai suna burin a ce su da musulmi ne. Abin da ya jawo wannan bambance-bambance akan wannan fassara shine ayoyi da hadisai da aka samu da suka nuna a kowane mataki na rayuwa a cikin nan duniyar da lokacin barin duniyar da bayan an duk ana samun lokacin da kafiri ke iya fatar shi da ma musulmi ne da ya huta. A cikin wannan duniyar muna raye haka, ana iya samun lokacin da kafiri ke iya dana sanin kafircinsa. Amma wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah, ba wanda zai iya imani sai idan Allah ya rajistan sunansa a matsayin musulmi. Duk wanda Allah bai karɓe shi ya ba shi vacancy a musulunci ba, ba zai musulunta ba duk yadda ka yi. Wa ma aktharun nasi ba za su zama muminai ba. Shi yasa Allah ya ce afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'min, zaka iya sa su dole ne? Ba zaka iya ba. An rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace zaka yawmu lamma ra'al kuffaru nasral mu'minina alaihim, yayin da kafirai to a lokacin wadda alladhina kafaru law kanu muslimin, da yawa daga cikin kafirai suka ce da ma mu musulmi ne da ɗaukaka ta same mu, amma hakan bai sa sun musulunta ba. Shi yasa aka ce a nan cikin rayuwar ma akwai abubuwa da suke iya zuwa da ke nuna darajar musulunci, ko wani abu na kyan tsarin rayuwar musulmi da zai iya burge kafiri sai ce yanzu da shi musulmi ne mana. Ina fata an fahimta. Sai zama ma'anar ayar ya allau kanu muwahhidin. Ana samun lokaci zuwa lokaci kafirai sukan yi fatan su ma da musulmi ne. Fassara ta biyu ita ce a'a, sayawaddu alladhina kafaru hina yarawna almala'ikata yawma mamatihim. Kafirai idan sun ga mala'iku ran da za su mutu, nan ne za su ce ina ma su da musulmi ne. Za su gane ashe rayuwar da suka yi ta banza ce, ashe rayuwar musulmi ita ce rayuwa mai kyau. Sai su yi fatar ina ma da su musulmi ne, da sai su yi da na sanin kafircinsu. Ma'anar rubama ya waddu alladhina kafaru kenan. Wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki, hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Har sai mutuwa ta zo wa ɗaya daga ya kaito na, ya Ubangiji na, a maida ni duniya, la'alli a'malu salihan, don yi aiki mai kyau cikin abin da na bari. Kaga yana son ya zama ya koma yayi mai musulunci, shine rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Shine ma'anar faɗin Allah ta'ala, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku sai ya rinka cewa ya Allah, da ma a jinkirta mun a maida ni in zama cikin mutanen kirki. Mutanen kirki su ne musulmi. To a wani wurin kuma Allah zai nuna sai bayan an mutu shine za a yi wannan baƙin ciki da dana sanin kafircin da kuma fata da burin ina ma da shi musulmi ne. Shine lokacin da aka je suka ga azaba da gaske. Walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nurad wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin.
Allah ce ina ma da kana ganin lokacin da za a baje kolin kafirai kafin a sa su a wuta, alan nar, a gaban wuta, sun ganta, sun tabbata za su shiga. To a lokaci ne za su riƙa kururuwa suna ce ya laitana nurad, ina ma da za a iya mai da mu duniya. Sai suka ce za mu yi aiki mai kyau kuma ba za mu karyata Ubangiji ba, wa nakuna minal mu'minin, kuma za mu zama mu'minai. Shine yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, za su yi fatan ina ma da su musulmi ne, da za a mai da su, da za su yi musulunci. Mataki na huɗu shine sai bayan an shiga wuta. Wannan shi kuma zai faru ne kamar yadda ya tabbata cikin hadisi da Imam Tabarani ya rawaito daga Anas dan Malik da Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yarda a gare su, da ma Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka jefa ɗan wuta a cikin wuta, za a yi gamin gambiza ne tsakanin kafirai tsantsa da musulmi masu sabo, waɗanda rahamar Allah ba ta sa an kai su aljanna karon farko ba, waɗanda Allah bai ga damar ya yafi musu ba, don ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman ya sha'u, sai wanda ya ga dama. To wanda bai ga dama ba, Allah zai ce je ka wuta a wanke wannan laifin. To waɗanda suka shiga cikin wuta tare da 'yan wuta lamba ɗaya, wato kafirai kenan, wannan kafirci ya kai su, wannan kuma sabo ne ya kai su. Kaga akwai bambanci, amma wuta guda ɗaya ce, wuta ɗaya za a shiga, sai dai waɗannan suna can ƙasa, waɗannan suna sama, waɗannan suna saman sama. Don haka suna iya magana da juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kafirai tsantsa sai su ce da su ma agna ankum islamukum, musuluncin ku bai muku amfani ku komai ba, gashi mun zo mun shiga wuta tare da ku, kuna ta wani fama wai ku musulmi, to gashi Allah ya gwale ku, wannan musulunci me muku amfani, gashi mun zo mun shiga wuta tare. To sai Allah madaukakin sarki sai ya fushi akan wannan maganar. Musulmi sai su rinka kuka suna neman jin kai a wurin ubangijin da ai mun bauta maka, mun yi imani da kai, amma yau gashi kafiran da ba su yi imani da kai ba suna mana gori. To shi kuma Allah rahamarsa sai ta motsa, sai ce a ji a tsamo mun su. Sai Allah ce akhriju minan nari man fi qalbihi mithqalu habati khardalin min iman, ku ciro mun a cikin wutan nan duk wanda a cikin zuciyarsa ko gwargwadon ƙwayar zarra ne na imani, a fito da shi. Sai a bar kafirai tsantsa a cikin wuta. To sai a rinka ciro su, a rinka ciro su. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gane wasu ya ciro su, har ya zama sauran sai dai rahamar Allah shi kadai ne ya san su musulmi ne, sani suna da imani da shi, sai Allah ya sa duk a ja ciro su, sai a sa su a cikin wani kogi da ake ce masa Naharul Haya. To wannan wutar da take jikinsu sai a wanke ta, wannan ruwan sai ya sa fata jikinsu sai ta tsuro, sai a kai su cikin aljanna. Yan aljanna sai su riƙa sa musu suna jahannamiyuna, yan jahannama. Sauran abin da jahannama ta ci ta rage kenan. To idan Allah ya fara wannan rahama, ana kwaso mutane, ana kwaso mutane, to kafirai ne rubama ya waddu alladhina kafaru, sai su ce ka ina ma mu ma da musulmi ne, ashe musulunci kadai ma duk sabon ka zai iya sa ka fita a nan, ina ma da mu musulmi ne. Shine ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Matakai guda huɗu kenan, ko dai a nan duniya, ko a lokacin mutuwa, ko bayan mutuwa a lokacin hisabi kafin a shiga. Duka kace duk ayar za ta iya alladhina kafaru law kanu muslimin a cikin wannan rayuwar duniya. Akwai lokuta da tabbas wannan addinin naka da kake gani, wallahi kafiran nan da Allah bai ba su dama ya ba su tikitin shiga cikinsa ba, kar ka ɗauka akwai wani abin da Allah ke iya bayarwa da ya fi wannan abin tsada. Kafiran nan sukan so a ce da su ma sun samu, wanda Allah ya nufa ya fara musuluncin ba, to zai iya yayi fatan ina ma shi musulmi ne, ko ya ganku a cikin tsarin rayuwarku, ko ya ga yadda kuke ibada ya burge shi, ko ya ga tsarin suturarku, ko ya ga tsarin zamantakewa aure, ko kuma ya ji an karanta wani abu na ayoyin Allah bai sa ya yi imani ba, amma sai ya ce ka musulmi sun ji daɗi a wani abun. To amma Annabi Isa akan cewa ashe Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, manzon Allah ne, ashe bawan Allah ne, ashe ɗan na Maryamu ne.
Sai sun zo mutuwa kaga za su yi fatan da ma sun yi imani da Annabi Isa irin imanin musulmi. Sannan kuma sai na uku, an je an shiga wuta, ai an je ƙofar wuta, a nan ne za su yi dana sanin kafircinsu, sai su yi fatan laukano musulmi. Yanzu ga wuta nan za a shiga, da su musulmi ne da ba a garbanar da su a gaban wuta ba. Nan ne za su riƙa cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da muna ji, da mu masu hankali ne, da ba mu yadda mun shiga wuta ba, ina ma da mu musulmi ne, mun ji mun gani. To sai mataki na uku shine bayan an shiga wuta. Ina fata an fahimta. Wannan shine ma'anar rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Sai Allah ya ce zarhum, barsu, ya'kulu, su ci, wa yatamatta'u, su more, su hole, su ji daɗi, wa yulhihimul amal, kuma buri da kwaɗayin duniya ya shagaltar da su, ya ruɗe su. Fasaufa ya'lamu, da sannu za su sani. Kin sarki ya ce zarhum, kabar su. Suwa? Su allazina kafaru, kafiran ne. Ya'kulu, ka bar su su ci gaba da cin abin da suke ci, su ci daɗi, su more, su wataya, su hole a duniya. Wa yatamatta'u, su ci moriyar duniya, su ji daɗi da ita. Wa yulhihimul amal, kwaɗayin duniyar da dogon buri akan duniya, bar su ya ta shagaltar da su. Amma za su sani ranar da za su shiga hannu. To Allah madaukakin sarki a wannan ayar ya ce su waɗannan kafiran nan tun da ba su musuluntan ba, ya waddu, kawai fata suke yi. To Allah ya ce ka bar su kawai, wannan fatar ba za ta musu amfani ba. Kwaɗayin musulunci idan ba a shiga musulunci ba baya amfani wa mutum. Fatan da mutum shi musulmi ne, in dai bai musulunta ba baya amfanar da mutum. Alkawarin mutum akan zan musulunta, amma bai riga ya musulunta ba sai ya mutu, ba zai masa amfanin komai ba. Duk yana cikin yawaddul ladina kafaru. Duk wanda ya ji wa'azi sai ce zai musulunta, amma yana jira sai zuwa lokaci kaza, sai zuwa lokaci kaza, ya sa time. Idan Allah ya so shi sai Allah ya kai shi lokacin. Idan Allah bai so shi da musulunci ba sai ya kashe shi kafin nan. To kuma ya shiga cikin zarhum ya'kulu wa yatamatta'u, bar su su ci su sha su more. Wa yulhihimul amal. Zarhum ma'anansa utrukhum. Yana zuwa a cikin Alqur'ani ne ko da fi'ili amri ko da fi'ili mudari. Fadharhum wa ma yaftarun. Zarni, fadharni wa man yukadhibu bi hadha alhadith. Amma yakan zo kuma da mudari, wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Kaga mudari. Amma a cikin Alqur'ani kab baya zuwa da fi'ili madi, kuma kaɗan ne a Larabci. Amma a hadisi ya zo faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zarul habashata ma wazaratkum watruku turka ma tarakatkum. Kaga wazara shine fi'ili madinsa, ma'anarsa shine ka bar su, ka kau da kai, ka yi banza da su, shine ma'anan zarhum. Wannan jawabin talab din shine ka bar su su ci gaba da ci, su ci gaba da sha, su ci gaba da morewa, su ci gaba da jin daɗin rayuwa. Ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal, kuma ka bar duniya ta ci gaba da ruɗin su, da burin duniyar, da fatan samun duniyar, da fatan tara ta. To sai Allah madaukin sarki yayi gargaɗi da tsumagiya da cewa fasaufa ya'lamu, za su sani. Allah madaukakin sarki ya ce ka bar kafirai su ci su sha. Dama Allah ya sha faɗa a cikin Alkur'ani, ka bar su su ji daɗin su. Wa ja'alu lillahi andada liyudillu an sabili qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Ku ji daɗin amma za ku shiga wuta. Qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Saboda Allah madaukakin sarki ya san shi kafiri ba abin da yake so a wannan duniyar kaman ya ga ya more, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya shiga mai kyau, ya hau mai kyau, ya ji daɗin rayuwa da dukkan abubuwa na abubuwan more rayuwa. Shine abin da yake shagaltar da kafiri, kuma yana gani kamar ma ma'anar duniyar kenan. Shine ma'anar ya'kulu Wa yatamatta'u wa yulhihimul amal. Wannan su ne duniyar gaba ɗaya, shine alhakumut takathur. Waɗannan abubuwan su suke shagaltar da ɗan adam ya tara abubuwa guda uku: abin da zai ci a cikinsa da abin da zai mori rayuwar duniya a waje. Duk yanda ya mori rayuwar duniya a waje, in bai ci mai daɗi ba bai masa ba. Duk yanda ya ci mai kyau, idan bai ci moriyar abubuwa na waje ba bai masa ba. To sai kuma sauran shine buri: zan yi kaza, zan zama kaza, zan yi kaza, zan je wuri kaza, zan samar da kaza. Wannan shine abin da yake ciki a cikin wannan duniyar. Kuma ba abin da yake ciki a cikin wannan duniyar sama da wannan abubuwan guda uku: mai mutum zai ci a cikinsa ya ji ya more, mai mutum zai shigo gangan jikinsa ya ji ya more na daga tufafi ko abun hawa ko gida ko environment ɗinsa, ko kuma abin da zai samu na prestige, a ce shine wani ya samu ɗaukaka kaza, shine duk burin ɗan adam. To sai kuma sauran amal. Shi Allah ya ce wa yulhihimul amal, shi bai ce yulhihim ma ya'kulu wa yatamatta'u ba, a'a, su ci su sha, shi wannan baya rudar da mutum in ka riga ka ci. Amma amal shine mai rudar da mutum. Duk abin da ka ci nan ba zai ishe ka ba, kana neman sama da shi. Duk abin da ka yi tamatta'u da shi ba zai ishe ka ba, kana neman sama da shi. To kuma ba za ka taɓa ƙurewa ba har ka je ƙarshen inda duniyar ka ta tsaya. Wannan duniyar ta jiyar da mutane da yawa, amma ba taɓa samun wanda ya ji ta ishe shi ba. An taɓa yin waɗanda suka yi shekara kusan 1000 suna jin daɗinta, amma wallahi ba ta ishe su ba. Kai da aka kasa maka kashi 10 baka samu ɗaya ba, ba za ta ishe ka ba. Kuma wannan duniyar a ranar da za ka barta, a ranar kuma kana sha'awar wani abun kuma bai ma zo layinku ba. Kuma shi kansa gurin da kake yi din akan ka samu kaza, ka samu kaza, akwai abun da baka ma san akwai shi a duniyan ba. Kayan duniya in akan zuciyar ɗan adam ne ba zai taɓa ƙarewa ba. Shi ne al'amal. Bari ku gane wani lissafi akan yanayin ɗan adam da wannan duniyar. Da Allah ya halicci ɗan adam na farko, sai Allah ya sa shi a aljanna, shi ne Annabi Adamu alaihi salam. Sai ya ɗana duniya, sai zama farkon rayuwar ɗan adam da daɗi aka fara. Sai Allah ya ce a dawo duniya. Idan aka dawo duniya, a nan za a ci gaba da zama. Akwai maganar daɗi? Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Laqad khalaqnal insana fi kabad, sai dai a wahala. La tarkabunna tabaqan an tabaq, sai dai mataki bayan mataki na wahalhalu. To sai Allah ya canza abin ta yadda idan aka zo shigowa duniya, ita kuma ba irin shiga aljanna ba ne, za a shigo da wahala ne. Shi yasa mutum in ya zo shigowa da kuka zai shigo. In ma bai kukan ba ma sai a dake shi, a jijjiga shi, dole sai ya yi kuka, saboda wannan duniyar gidan kuka ce. To ɗan adam idan ya fara girma sai ya fara jin kwaɗayi da yana son ya kulu wa ya tamatta. Kun san me yasa? Saboda yana so ya tuna baya ne, da da aljanna aka fara. To ita kuma aljanna a ina take? A lahira, sai an je lahira. To a madadin mutum ya yi aiki da zai sa idan ya je ya shiga can har abada, sai so a cikin wannan duniyar da aka zo shan wahala kuma sai ce na so ya ji daɗi, saboda yana tuna da kwaɗayin daɗi da da aka taɓa ɗanɗana. Wannan daɗin ba za a taɓa ɗanɗana shi ba sai an koma can inda yake. Ba za a iya ɗauko daɗin aljanna a kawo cikin duniyar nan ba. To wannan shi yasa Allah ya ce a duniya sai dai a yi al'amal, a cikin lahira, a cikin aljanna ba amal, ba fata, ba ce ina fata in zama kaza sai ka, a wannan lahum ma yasha'una ne. Ba abin da kake fata ba, abin da kake so. Fata daban, so daban. So shine kana jin abu ya zama kawai sai a maka. Allah zai baka remote control ne da yake da alaka da zuciyarka da abubuwa. Shine kana ji kana so sai abun ya zo, ba sai ka danna ko ka faɗa ba. Amma a wannan duniyar ko remote control ɗin abubuwan da suke duniya ba a baka ba. Sai ɗan ƙaramin abu ne za a baka remote control ɗinsa, wata rana ya ɓaci, wata rana ya aiki. Amma wannan duniyar ba wanda Allah ya bashi ya rinka juya ta yadda yake so. To sai dai ta burin yana so, amma wallahi ba za ka samu ba. To shi yasa Allah ya ce zarhum ya'kulu, ka bar su su ta ci su ta sha, sai ai ta cika musu buri. Fa sawfa ya'lamun, har zuwa ranar kin dillanci, ranar da za su sani. To.
To yana daga cikin hikima ta Allah shine tunda ɗan adam yana da kwaɗayi, to sai Allah sai ya jarrabi kafiri da wannan tsananin kwaɗayin har ya mutu yana yi. Yana cikin kicibis, yana gudu zai bi duniya, kawai sai su ci karo da mala'ika a hanya, sai ce na zo mu tafi. Kuma wannan gudun da mutum yake yi din ba zai riski inda duniyar take ba, saboda duniya ba a taɓa iya kure ta. To shi yasa Allah ya ce ka bar kafirai, su ne duk wanda ka ga rayuwarsa ta zama damuwarsa duniya kaɗai, me zai ci, me zai sha, me zai more, me zai yi wane ne, kuma kullum sai buri. Wannan yana da zuciya irin ta kafirai ne. Amma zuciya irin ta imani shine zuciya irin ta tunanin asalin ultimate jin daɗi sai an je lahira ne. Amma a nan duniya wuri ne wanda za a ji daɗi ne domin a bauta wa Allah. Bautar Allah ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba za a yi. Don haka idan daɗi ya zo sai a gode wa Allah a ci gaba da bauta, idan daɗi bai zo ba sai a ci gaba da bauta wa Allah, dama manufar kenan. Ina fata muna fahimta. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal. Allah ya ce fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani. Yaushe ne za su sani? Sayalamuna gadan, gobe ne za su sani. Shi yasa sanin ba a nan duniya ake yi ba, sai an je ranar kiyama. Yawwa, kuma abin nan idan lokacin da za su sani shine lokacin da yawaddu alladhina kafaru a baya, lokacin da za su yi ta fatan ina ma da su musulmi ne, a lokacin kuma ba zai musu amfani ba. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Sai Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Babu wata alƙarya da muka halaka ta a baya face tana da rubutaccen ajali sananne. Wa ma ahlakna min qaryatin, duk alƙaryar da kaje an halaka su a bayan nan, ba kawai kwatsam ne a random sai Allah ya ce na ji haushin waɗannan a gama da su. A'a, dama Allah ya rubuta musu ajalinsu, idan sun zo za su yi shekara kaza. To wannan ajalin idan bai zo ba Allah ba zai gaggawa ba, ko sun karyata annabawansu ko sun yi menene, Allah zai ce annabawan ku ya haƙuri kawai, lokacin da na sa bai yi musu ba. Wannan yana daga cikin rahamar Allah ne. Duk wani kafiri da kaga Allah ya halaka shi, illa walaha kitabun ma'lum, akwai lokacin da Allah ya sa masa saboda a bashi dama ko zai gane, ko zai tuba, ko zai dawo. Kuma a cikin rayuwa Allah zai ta kawo misalan da za su sa mutum ya gane, saboda kar ya zama ya je Allah ya kama shi ya zai ce wa Allah ma ja ana min bashirin wala nadhir, ko Allah baka ba mu dama ba. Allah zai kama mutum, faqad ja'akum bashirun wa nadhir, kuma zai ce ya baka dogon lokaci, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. To shine ma'anan walaha kitabun ma'lum. Yayi alaka da ayar baya saboda karkaje Allah ya ce fa sawfa ya'lamun, za su sani, sai ka ce to su sani mana gobe. A'a, wannan a hannun Allah yake. Sai Allah ya ga dama a lokacin da ya so yake kama waɗanda ya so, hatta idza jaa amruna, sai lokacin da al'amarinsa ya zo. Kuma kowace al'umma Allah ya rubuta mata littafinta, li kulli ajalin kitab, kowane ajali yana da inda da abin da Allah ya rubuta a kai. Kaga mu a wannan duniyar nan, wallahi duk mutumin da kaga ya mutu, ajalinsa da Allah ya rubuta ranar a ranar ne ya mutu. Ba wani mutum a duniya da ya taɓa mutuwa kafin lokacin da Allah ya rubuta a littafinsa. Tun kafin Allah ya sa ka shigo duniyar nan, tun kana cikin mahaifiyarka wata 4, Allah zai sa a rubuta ranar da zaka mutu. Kuma wallahi idan date din bai zo ba za ka mutu ba. Kuma duk wanda kaga ya mutu to date ɗinsa ya zo ne. Kuma date ɗin nan fa shi Allah Maɗaukakin sarki yakan sa shi da precision ne na rana da lokaci, lokacin har da daƙiƙai. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Koda saboda ɗan adam idan ya zo zai ce laula akhartani ila ajalin qarib. Ɗan adam zai ce ya Allah ɗan kusa. Kaga kusa shine in aka baka minti ɗaya, ai zaka iya la ilaha illallah, zaka iya istighfari, zaka iya Allah na tuba. To amma ko wannan Allah ba zai ba da dama ba idan lokacin ka ya zo, ba zai ƙara koda daƙiƙa ba, kuma Allah ba zai rage maka ba.
Yasa Allah madaukakin sarki ce illa walaha kitabun ma'lum ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da za ta rigayi lokacinta, wa ma yasta'khirun, kuma babu waɗanda ake jinkirta musu. Ba za ka yi sauri ba kuma ba za ka yi saiɓi ba, ba za ka yi gaggawa kuma ba za ka makara ba. Ajalin nan idan ya zo, duk wanda kaga ya mutu lokacinsa ne ya yi. Idan lokacin ya zo, ma tasbiqu min umma, ba waɗanda za su yi saurin shigowa ajalinsu lokacin bai yi ba, ballantana a ce a matso da ajalin a ce zo ka same su. A'a, sai an samu lokacin ajalin yayi daidai da lokacin su ma sun iso. Kuma kana cikin tafiya a rayuwarka zaka zo daidai ramin da zaka fada, daidai lokacin time ɗinka ya cika ne. Ba wanda ya fada a cikin ramin kabarinsa lokacinsa bai yi ba. Wai sai kana kabari sai a ce to lokacin zo ka same shi, ba haka Allah yake yi ba. Wa ma yastakhirun, kuma kai ba za ka isa sai a ce lokacin ya zo ya same ka ba. Kuma lokacin ba zai riga ka isa, kai kuma sai a ce ina yake a je nemo ka. A'a, idan lokaci yayi a lokaci ne mutum yake mutuwa. Haka kuma halakan mutane, al'umma, haka kuma kowane mutum ɗaiɗaiku. Kuma Allah bai taɓa yin kuskure ba. Duk yawan mutanen da ka gani a duniya da waɗanda baka gansu ba, kowane mutum da kaga ya mutu nan sai da asalin date ɗin da Allah ya sa ya zo, kuma lokacin da Allah ya sa. Kuma kowane mutum a duniya sai ya ji wannan abin da Allah ya faɗa, in bai yi nagarta ba sai ya yi fatan da an ƙara masa ko daƙiƙa ɗaya, kuma Allah ba zai ƙara ba. Saboda ba a taɓa samun wanda Allah ya sa ga ranar mutuwarsa kuma sai Allah ya ɗaga masa ba. Allah baya wannan. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, a cikin sunan, wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Amr ibn Haram, mahaifin Jabir dan Abdullah, da aka yi yaƙin Uhud sai zama waɗanda suka yi shahada, rauni yayi mummunan rauni, sai Allah ya sa ya zama cikawarsa. To Allah saboda ya nuna wa wannan al'umma gaskiyar alkawarinsa akan cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, sai Allah ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka tsinkayar da shi abin da ya faru. Shine har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taba samun mutum ba annabi ba Allah ya masa magana kai tsaye ya amsa sai Abdullahi ibn Haram. Yana faɗuwa ya mutu. Kaga a nan duniya ai Allah baya magana da mutane, sai dai aiko annabi ya gaya maka, shi annabin in ya kai cikin waɗanda za a yi magana da su a yi magana da su. To amma shi sai Allah ya ce masa taman, ka yi guri, ka yi fata mana kan me kake so ne? Sai ce ya Allah a dawo da ni duniya. Ya ce me za ka yi? Ce ina so in koma inda aka yi yaƙin nan in je a sake kashe ni, akwai daɗi. Saboda ya san daɗin da ya ji da tarbar da ya samu, ya ce yana so a sake masa irin wannan. Ai duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Mala'iku ne suka yi tarbarsa, irin hidima da ya ga an yi masa a lahira, sai gane ashe duniya ba a harka. Sai ce ya je a sake masa haka. Amma saboda Allah ba wa kowa zai haka ba, sai aka sa wa ɗan adam tsoron abin, saboda sai wanda yake da yaƙini ya yarda a je masa, sai ka je ka ga ashe daɗi ne. Amma inda za a bar shi haka ko kowa ma zai je ya shiga, ba sai wanda za su yi imani da gaibi ba. To sai Allah ya toshe abin, sai wanda ya yarda ya shigo sai a yi da shi. To shi da yake ya gano sai ce shi yana so a mai da shi, sai Allah ya ce a a wannan kan ya saba da alkawari na, na yi alkawari cewa wato duk wanda ya zo baya koma nan kan ka ya haƙuri ba zan maka wannan ba. Sai ce to abin da nake so yanzu Allah a gaya musu labari na su ji. To shine Allah ya ce wannan kan za a yi maka. Shine ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan taba kalashin abin da ya faru da Abdullahi bin Haram, saboda mu ma a nan duniya kowa ya shirya. Sai Allah ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Ka gaya musu cewa kar ka taba tsammanin wanda aka kashe shi a tafarkin Allah wai ya mutu ne. A'a, bal bai mutu ba. A wurin ku ne ya mutu, ahya'un inda rabbihim, a wurin Ubangiji yana da rai. Yurzaqun, kuma duk abin da ake ba da arziki da ka sani dan ana yi musu su a can. To shine aka gaya mana. Me nake so in ce na kawo wannan shine ajalinsa da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ɗin nan, inda za a iya canzawa, ai da shi da yake canza an canza masa a ce masa ya dawo. Amma ajalin nan lokacin da za ka tafi in ya zo sai ka tafi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan annabawa akan zo a ba su zaɓi, ko za ku zauna ko za ku tafi. Akwai wanda ya taɓa cewa zai zauna ne?
To kaddarar Allah za ta hukunta an tambaye shi ba zai ce zai tafi in dai ranar ta zo. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son mutanen da za su zo a baya, har shi da kansa yana ce wadidna laura aina ikhwanana, na so da na haɗu da ƴan uwana, yana nufi mu da za mu zo daga baya. Ai da zai ce ya zauna a duniyar, amma me yasa da mala'ika ya zo bai ce zai zauna ba? Saboda kaddarar Allah ta sa in dai ajalin nan ya zo sai ka tafi. Shi ma ba ma zai ce zai jinkirta ba, saboda haka Allah ya tsara. Kuma duk annabawa sai an ba su wannan zaɓin. Shi yasa lokacin da aka zo ɗaukar ran Annabi Adamu sai ce shi yana da magana. Ya ce ai shekara 1000 aka bashi, ya ya ga shekara 1000 bai cika ba, yanzu an zo za a ɗauke shi. Sai aka ce ka tuna kai ka yi kyauta da sauran shekarunka, kai ka ɗabi shekaru 40 sai ka ce ka ba wa Annabi Dawud, to ai an cika masa, don haka ranar da aka sa ɗin yanzu ya cika ne, kuma dole sai da ya tafi a ranar. Zuwa yi da aka bijiro da mutanensa sai ga wani can yana haske amma ya yi ɗan ƙarami haka, sai ce waye wancan? Sai aka ce cikin ‘ya'yanka ne, annabi ne sunansa Dawud, shekarunsa ne suka yi kaɗan, shi yasa ka gan shi haka shekara 60. Sai ce to a cika nawa nawa ne? Aka ce naka 1000 ne. Sai ce a to 1000 ai da yawa, don haka na ba shi 40. Sai zama nasa nawa? 100. Sai zama ya cika 100 shi. To shi kuma da ya zo nasa yana riƙe da maganar 100n nan. Ɗan adam kenan, ai adam ɗin kai. To ka gani shi ma kansa ya kaballe ɗansa. Don haka da aka zo sai aka ce masa to mala'ika zai ce masa yanzu Allah ya baka zaɓi ko za ka tafi ko ya ce a'a zan tsaya. Ai akwai sauran lokaci da ma bai cika ba. Sai Allah ya ce a'a, sai aka buɗe masa sai ya gani, shi kenan ya ce mu tafi. To wallahi kai ba za a tambaye ka ba kuma ya ka tafi. Shikenan, kuma mala'ika kawai za ka gani. Inda bambancin yake da na annabawa, su suke da gatan da ma wai sai an zo ana sanar da su, kai ba wanda zai gaya maka, kuma ba wanda zai ga mala'ika daga ba sai a kashe abun sai ya dawo ya ce cap yanzu ya gaya mu. A'a, ai in ya ganka to kuma ba za ka sake ganin wani ba, shi kadai za ka gani sai ku wuce. Saboda haka jama'a kowa ya shirya, kar mu zama muna tunani a rayuwa irin tunanin da kafirai suke. Su da suke taru suke rayuwa na su ci su sha su ta burin gobe kuma za su yi kaza har ajalin ya zo. Ajali kuma idan ya zo, ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Ba za a yi gaba da ajalin ba, ba kuma za a yi baya da shi ba. Allah baya zaluntar mutum sai ya rage masa kwanakinsa kafin lokacin imaninsa ya zo. Allah kuma maɗaukakin sarki baya karya alkawarinsa ya sa lokacin ya zo kuma ya ce maka, a ce maka ka wuce. Allah ba zai yi wannan ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa ko da kafirai da za su yi gaggawa su ce ai musu azaba, wa yastajilunaka bil azab wa lan yukhlifa Allahu wa'ada, suna ta gaggawa a musu azaba, Allah ba zai karya alkawarinsa ba. Ya ce sai lokaci kaza, don haka su jira, in lokacin yayi za a tafi. Allah ya sa mu gama lafiya. A cikin waɗannan ayoyi akwai darussa. Babban darasi na farko wanda ya fi kowanne shine alfarma da Allah ya mana ta musulunci. Wannan addinin namu mu riƙe shi don Ubangiji ya ce waɗanda ba su shige shi ba ma suna fatan a ce da sun samu. Wannan yana nuna maka duk wanda ka gan shi a musulunci zaɓin Allah ne. Allah yana ba da duniya wanda yake so da wanda baya so. Allah yana ba da ilimi da wayewa da mulki wa wanda yake so da wanda baya so. Amma Allah baya bayar da addini sai wa wanda yake so. Haka in kaga Allah ya so ka, ya baka addini, to kar ka yi wasa da wannan damar. Sannan mun fahimci cewa wannan addinin namu shine kaɗai addinin da wanda baya cikinsa yake fatan ina ma da ya shiga. Yanzu kai kana musulmi ka taɓa sha'awar wani abu a kafirci? Kullum ya dai ka ji ka ce arnan nan ba wani abu da yake burge ka a ciki. Kana jin kyamar ma a kira ka da irin sunansu. Duk wani addini in ba musulunci ba za ka ji Allah ya cire maka kwaɗayinsa kwata-kwata. Amma wallahi shi kafiri ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin, yana fatan wani lokaci ba koyaushe ba. Wanda kuma Allah bai nufe shi da ba zai yi wannan fatar ba, bai ma gane komai akan musulunci ba ne, ya ma fi duhu shi. Amma wanda duk Allah ya sa ya fara gane wani abu na musulunci, to sai kaga yana sha'awar ina ma, ina ma.
Sannan fa'ida ta gaba shine babu wani abu mai daraja da ya wuce kamar addinin musulunci. Shi yasa har waɗanda ba sa cikinsa suke sha'awarsa. Wanda yake cikin addinin musulunci shi ya mori kowace irin gata. Addini ne fa wanda sai da Allah ya zaɓa ya yi approving ɗinsa, kuma saboda yadda Allah ya girmama addinin sai ya turo wato jakadansa da kansa yake naɗa su, kuma shi ya ɗauki nauyin biyan su, ya ce ku je ku koya wa mutane wannan addinin. Sai Allah ya maka rajista ya ce ka shigo ciki. Akwai gatan da Allah zai maka fiye da wannan? Wannan fa shine ɗaya ɗayan addinin da Allah ya ce wa raditu lakumul islam dina, na yi approving, na yarda muku ku ci gaba da musuluncin ku, shine addini na. Shine addinin da Allah ya ce duk wani addini da aka je da shi in ba shi ba Allah ba zai karɓa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Shine kadai addinin da idan ka mutu za a tambaye ka tambayoyi uku da za a yi a cikin kabari, wa ma dinuka, ba wata amsa da zaka bayar akan kowane addini sai musulunci kawai, al-islam. Shine kadai kuma addinin da ma'abotansa za su shiga aljanna. Duk wanda ba wannan addinin yayi ba, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Wallahi tallahi duk wanda ka gan shi a aljanna musulmi ne. In ba musulmi ba kuma ba wanda Allah zai sa shi a aljanna. Sai dai kawai ka kasa su kashi biyu, da wanda ya musulunci a nan da wanda ya musulunci a can. Akwai wanda Allah zai yarda ya yi musuluncinsa a can, su ne daga cikin ahlul fatara, waɗanda ba su samu saƙon manzanci ba, ba su samu wato labarin musulunci ta hanyar da ta dace da za su gane har a ce sun karyata ba. Saboda duk wanda zai shiga wuta sai an tambaye shi cewa annabi bai zo muku ba ne, sai ya ce kar ja'ana nadhirun fakadzabna kafin ya shiga wuta. To amma wannan shi ko ya zama ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ko kuma ya zama shi ya zo amma shi bai karyata ba, saboda shi bai samu ya san da annabin ba, ko bai san shi ta hanyar da ta dace ba. To irin waɗannan ne a ranar kiyama Allah zai musu jarabawar su a wurin. To duk wanda ya ci wannan jarabawa ai kaga yayi musulunci kenan a can. Amma ba kowa ne Allah zai bashi wannan ba, sai wanda Allah ya rubuta dama inda ya rayu a duniya dama musulunci zai yi. To sai Allah ya san zuciyar mutum ta irin yadda inda an yi kaza ya zai yi, to sai Allah ya bashi dama sai ya a can. To kaga dai ba wanda zai shiga aljanna kenan sai mai imani kadai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, ba za ku taba shiga aljanna ba sai kun yi imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce in ba musulmi ba ba wanda zai shiga aljanna. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin alladhina amanu ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Musulmi ne kadai su ne za su shiga cikin aljanna. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Sannan shine addinin da Allah ya yi alkawarin zai tsare shi har zuwa ƙarshen duniya. Wannan addinin zai ci gaba, kuma ba za a taɓa samun lokacin da za a ce babu addinin musulunci ba har ƙarshen duniya. Shine kuma addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi garanti cewa kar a taɓa mai shi. Amma in ba shi ba, kowane irin addini kake yi, in dalili ya tashi za a iya taɓa ka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin cikin Bukhari da Muslim, umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa yuqimu as-sala wa yu'tu az-zaka fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha ko illa bihaqqil islam. Wannan ne kadai zai iya sa a ce ka kuɓuta da jininka da dukiyarka kar a taba. Amma in ba addinin musulunci kai ba, ko menene kai, wata rana ana iya zuwa a bi kanka. Sannan kuma shine addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa dukkan mutanen duniya a kan shi, tun daga kan annabawan farko har zuwa annabin ƙarshe har zuwa mu, duka addinin guda ɗaya ne. Amma in ba shi ba, kowane irin addini ka ji, to za ka samu da can ba irinsa ba ne, sannan an zo can gaba kuma ba irinsa ba ne. Ba ce Alƙur'ani Allah ce mana dukkan annabawa dukkan su musulmi ne, tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa daga cikin su addinin musulunci ne. Sannan shine kadai addinin da ya zama universal. Duk wani addini da ya zo na iya mutanensa ne, Suke yi. Mutanen Hindus suna addininsu, Hinduism, su ne kaɗai a nan, baka ma sanya ake yi ba. Mutanen da suke addinin Buda nasu ne, baka ma sanya suke yi ba. Ballantana daga cikin Ahlul Kitabi Yahudawa, dama addini ne suka mai da shi kawai na iya kaka da kakanni, da su da yan ramin kura ne daga ke sai 'ya'yanki. Shi yasa baka jin wani wai ya zama ba Yahude da kuma yana wani addini. Su ba sa karɓar kowa, su kaɗai ne da su aka haife su, su ne a ciki. Sai kuma addinin Kirista, su za su ce universal ne, amma Allah maɗaukakin sarki ya ce ba universal ba ne. Wa rasulan ila bani Isra'ila. Shi ma Annabi Isa da kansa ya faɗa cikin New Testament cewa shi an aiko shi ne zuwa batattun tumakin Bani Isra'ila. Yana nan a cikin Bible. Don haka shi ne addinin da aka turo shi ya je ya karantar da mutanen Banu Isra'ila ba. Duk wanda ya shiga daga baya, shi ba ɗan Banu Isra'ila ba, ba addinin su ba ne. Addinin Musulunci shine na kowa da kowa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira. Shine kadai addinin da ya zama universal na kowa da kowa. Don haka shi yasa wanda ba musulmi ba, idan Allah ya bashi dan wani haske na addini, to sai ka ga ya yi fatan ina ma da shi musulmi ne. In Allah ya sa da rabonsa, shikenan sai ga ya musulunta. Idan kana so ka gane daɗin musulunci, ka yi hira da wanda musulunta ya yi, kuma wanda ya musulunta ta hanyar ganewa ne, ba kawai an yi haka kawai ya ji kawai ya yi musulunci ta hanyar abin nan waɗansu suka yayo shi ba. A'a, musamman wanda bincike ya yi akan addinin musulunci, ya gaya maka kuncin da yake ji a da, da wannan abin da ayar ta faɗa, da kuma yanzu me yake ji. Allah ka ƙara mana ni'imar musulunci. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Zarhum, Allah ce ka bar su. Wani irin ka bar su? Ka bar su kai ka daina kula kafirai, kar a musu wa'azi, a bar su su ta kafircin su, ba shi yake nufi ba. Ka bar su da tambelen da suke yi, amma ka ci gaba da karantar da su. Ma'anar ka bar su ba wai shine ka fita sha'anin su kar ka karanta, ka karantar da su, amma kuma kada ya bata maka rai don wannan burin da suke yi. Domin idan Allah maɗaukakin sarki ya yi niyyar sai ya yi wa mutum azaba, to yana musu azaba ne ta hanyar sa masa kwaɗayin wannan duniyar. Shi yasa Allah ce ka bar su su ci duniyar su. Wa dharil ladina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya wa dhakkir bihi. Kaga Allah ce ai wa'azi, duk da cewa ya ce kuma a bar su. Haka wa'azi da karantarwa baya zama kishiyar zarhum ya'kulu wa yatamatta'u. Sannan fa'ida ta gaba, Allah ce mana ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal, da ci da kuma morewa da kuma yawan buri. Duk wanda ya zama manufarsa a cikin rayuwar nan shine al'aklu wa tamattu'u wal amal, to wannan zuciyar ba irin zuciyar imani ba ce. Duk wanda damuwarsa kawai ita ce me za a ci, ya za a ji daɗi, ya za a more duniya, to waɗannan su ne wanda zalika mablaghuhum min al-ilm, su ne waɗanda ya'lamuna zahiran min al-hayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Karka yadda zuciyarka ta zama akan duniya kadai damuwarta, abubuwan da za a ji daɗi, abubuwan da za a yi, ka manta da maganar lahira. Karka yadda da wannan. Sannan da Allah ce wa yulhihimul amal, yadda buri yake shagaltar da mutum. Shi yasa idan ka samu wanda ɗan duniya ne zalla, saboda yadda duniya ta shagaltar da shi, wallahi zai ga gaba ɗaya fa kai baka ma gane komai bane, baka ma fahimci menene manufar rayuwar nan ba. To wannan ya fi kowa muni da bata a cikin duniyar. Mutumin da shi yake ɓace amma ya ɗauka wani ne a ɓace.
Ba shi ne.
To amal kenan. Idan amal yayi yawa wa mutum, sai ya zama kwata-kwata duniyar kaɗai yake buri a gaba, har ya zama lahira ta zo ta same shi kicibis. Kuma idan lahira ta zo samun mutum, wallahi ba za ta maka sallama ba, mala'ika kuma baya tura alat. Kana cikin burin za ka yi abu kaza, wallahi tallahi kawai sai dai ka ga mutuwa ta zo maka a gabanka. Kuma duk mutanen da suke lahira ɗin nan a yanzu haka aka yi musu.
Duk mutumin da ya mutu da burin duniya, wallahi da bakin cikin duniyar nan ya mutu. Wannan duniyar menene a cikinta? Mutum yana ta tunanin gaba. Yanzu mutum wani ya tara, ya tara, ya tara duniyar nan, amma wallahi saboda amal shi duk baya ganin me ya tara, yana tunanin me zai ƙara yi a nan gaba. To sai duniyar ta zo zai rabu da ita, kuma sai fara tuna baya, yanzu kuma zai bar kaza, zai bar kaza, zai bar kaza. To shine sai ce wai a bashi dama mana ya kashe dan kuɗin a harkar lahira. Wannan kuma aikin banza ne. Shi yasa mutum ba zai tuna duniya banza ba ce sai ya zo mutuwa. Shi ne wanda zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Da mutum za a bashi minti ɗaya fa, kar ka ɗauka sallah zai yi, kar ka ɗauka alwala zai, kar ka ɗauka istighfari zai yi, kuɗi zai sauri ya kashe. Shine fa asaddaqa, ina so in kashe kuɗi, in ba da kuɗi, wa akun mina salihin, sai in zama mutanen kirki. Sai Allah ya ce ba za ka yi ba, da kuɗin ba naka ba ne, wa hana ka yi? To shine wa yulhihimul amal. Wannan duniyar idan ta tashi ruɗa ka, kuma wallahi in ta zo kora ka, haka za ka fita a banza, ko kwabo cikinta ba za ka ɗauka ba. Kuma saboda rowa irin ta duniya, in ta zo da ka yi babban gida a cikinta, ka yi babbar mota, ka yi babban wane ne, ka yi babban matsayi, ka yi babban mulki, idan ta zo barin ka za ka fita kai kaɗai. Sai ta kai ka wani ɗan ƙaramin ɗakin da bai kai inda za ka iya juyawa ba ma. Inda wani zai kira ka ta gefe ce waiwayo, ba za ka iya waiwayawa ba. Haka za ka kwanta ta wuri ɗaya, kuma ba kai ka can ciki ba, kuma ba fito da kai waje ba. Kuma inda za a yi magana ba za ka ji ba, amma kai baka je can ciki ba saboda tsabar rowa ta duniya, ba za ta baka komi ba, haka za ka fita. Kuma ta kore ka, ba za ka sake dawowa ba. Kuma ka tara kaya, ta cinye kayan. Ha ba dan adam ba zai yi tunani akan wannan ba. Shi ne ma'anar wa yulhihimul amal. Kuma Allah ya ce fa sawfa ya'lamu. Duk abin da aka yi nan fa, a hana ka duniyar kaɗai ai azaba ce, kuma a kora ka ba shiri ai azaba ce. To amma sai Allah ya ce wannan duk ba a yi komi ba, fa sawfa ya'lamu, nan gaba ne za su sani. To shine Allah madaukakin sarki yake ce mana mu yi hankali da wannan duniya, kuma kar mu zama irin yadda kafirai suka zama. Sannan kuma ayar wa ma ahlakna min qaryatin, wa'azi take wa kafirai, ku yi imani tun ba a zo lokacin da za ku zo kuna kukan ina ma ku da musulmi ba ne, ku yi a yanzu. Sannan ayar kuma tana nasiha wa musulmi akan ku yi amfani da damar da kuka samu fa da ku kuka zama musulmi. Waɗansu suna fata ina su da ku ne, kai kuma kai ɗin kai ne, amma baka yi amfani da damar ka ba, baka yi musulunci mai kyau ba. Ina amfanin musulmi bai yi musulunci bai je lahira su shiga wuta tare da kafirai, kafiri yana masa gori, kafiri yana fata da shi ya zama kai, kai an baka candidacy, an baka vacancy, kai baka yi amfani da shi ba, shi kuma kun je kun taru da shi duka a cikin wuta, me amfanin ka? Sannan kuma ayar ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun yana nuna cewa kai musulmi duk yanda kafirai suka yi muku ba daidai ba, suka matsa muku, suka takura muku, suka hana ku yancin addini, ku yi haƙuri, saboda Allah yana da lokacin da ya sa musu. Idan lokacin bai zo ba, Allah ba zai taɓa kau da su ba. Akwai lokacin da Allah ya sa, akwai lokacin da Allah ya sa wanda daga baya za ku yi farin ciki, sai dai ku yi haƙuri ku jira. Akwai lokacin da su kuma Allah ya sa su ma don ya ba su dama da haƙƙi. Idan Allah ya ce daga lokacin da kuka yi fatan a halaka kafirai za a halaka su, shi za su yi imani. To shi Allah yana duba ɓangaren ko yana duba ɓangaren su saboda adalci da Allah, saboda ta yiwu su yi imani. Kuma duk abin da kaga kafirai suna yi a yanzu, idan ka duba kuma za ga a cikin su kuma wasu suna ta musulunta ai. To waɗannan ko don wannan damar waɗannan, ai kaga ba za a halaka su gaba ɗaya ba, sai a bar su har zuwa lokacin su. Walaha kitabun ma'lum, saboda wanda za su yi imani su yi imani. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Karatun gobe yana nan insha Allah, bayansa kuma sai mun dawo Allah ya so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.